Bayanan sirri suna ƙara shirya wani harin makirci ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Bisa labarai na hasashe da ake yi, ana iya cewa suna shirya wani babban harin bazata a cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda zai ƙunshi assassinations na wasu high figures da kuma ƙoƙarin bombing ɗin wasu kayan amfanin al'umma, musamman gadoji da kuma masana'antu. Bayan haka kuma za su yi ƙoƙarin yin mamaya ta ƙasa da sojoji na musamman, ƙila ko Delta Force. Saboda haka hatta batun tsagaita wuta da aka yi, sun yi buying time ne domin su ƙara shiri. Na'am, ta ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ma tana ta shirin kuma ta fahimci manufar maƙiya sosai ba kaɗan ba. Don haka daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya jin wani harin bazata a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. In kuka ga bai faru ba, to lissafi ya sake ƙwace musu ne, ƙila su yi wani tunanin. Domin shi shaiɗan ba zai taɓa yarda da faɗuwa ba, yana nan yana ta musu wahayi daban-daban. Kuma ba sun haƙura ba ne, lallai suna ta shiri ne. Abin da ya faru jiya a tekun Fasha ɗin ya ƙara tabbatar da hakan. Jiya ɗin American Navy sun harbi wata tankar dakon man Iran wacce ta yi ƙoƙarin ƙetare wannan blockade na zalunci da Amurka ta sanya a cikin tekun. Kuma lallai sun ɗan yi damaging ɗinta. Wani rahoton ma yana cewa sun ƙwace tankar, yanzu haka tana wurinsu da duk crew ɗin da ke cikinta. A take tun ajiyan Jamhuriyar Musulunci ta kai harin ramuwar gayya da drones kan jirgin yaƙin Amurka da ke Sea of Oman, wanda aka ce hakan ya tilasta masa ƙara matsawa sosai daga Persian Gulf. To kun ga duk wannan yana nuna lallai yaƙi bai kawo ƙarshe ba. Kowane ɓangare yana ƙara shiri ne domin shiga second round. A nata ɓangaren, ƙasar Pakistan tana iya ƙoƙarinta don ta ga ta shirya wani zaman tattaunawar a Islamabad. Amma dai zuwa yanzu wakilan Iran sun furta ba za su je zaman ba in har Amurka bata janye wannan blockade ɗin nata na zalunci ba. Domin bai yi kama da hankali a ce kana neman sulhu kuma a lokaci guda kana aikata abun da ƙarara barazana ce ga sulhun ba. To koma dai menene, za mu iya ganin wani abu a satin nan, ƙila ya zama a samu fahimtuwa ta hanyar tattaunawa, ƙila kuma filin yaƙi ne zai nuna waye boss. To mu dai abin da muka yi imani muka yi yaƙini da shi shine nasara ta muminai ce. Allah Ta'ala ya ba mu garantin ta tuntuni. Sai dai a cikin haka akwai jarrabawa ta rasa rai, dukiya da wasu abubuwa, wanda kuma wannan sunna ce ta Allah Ta'ala. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sadaqallahul azim. Allah ya taimaki muminai. Tsarawa Mahadi Awwal Fage. Ni da na karanta, Sayyida Khadija Husaini Dukku daga Escape.